Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu, tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da ƙayataccen littafi mai suna Masarauta, wacce marubuciyar nan Lira Jega ta wallafa. Ni kuma Milhat na ce ku yi sauraro lafiya. Kashi na ɗaya. Dawowa da keke napep ɗinsa ya saka ta a barandar gidan. Da ka gan shi ka san cewa a yunwace yake. Haka da ya shiga cikin ɗakinsa da ya kama na haya yayi wanka, sannan ya fito zuwa cin indomie ɗin da Anti Mami ke yi a wajen gidan. Inda Anti Mami ya iso tare da fara zuwa gurinta ya gaida ta, "Anti Mami, ina wunin mu?" Matar sai ta ɗago kanta cikin fara'a ta amsa masa, "Lafiya lau Sadam, ya struggling kuma?" "Alhamdulillah anti, mun gode Allah. Yau kuma a gajiye nake, a dafa min indomie da kwai sai shayin goruba. So nake na yi na je na kwanta." "Ok, ba damuwa, da yake yau babu taro ma a wurin." Cikin sauri ta tashi dafa mishi indomie ɗin. Daman dai shi shayin akwai shi, ga wani katon flask da ta zubawa ta kawo mishi, sannan ya fara aunawa. Bayan ya kammala ne tashi. Daman baya bata kuɗi, sai monthly monthly yake bata. Da yake akwai customers ɗin ta da suke haka da ita, in an bata sai ta zuba a dashi. Rabon ido yake ta yi amma bai hango ta ba. Hannayensa a cikin aljihu ya ce, "Anti Mami, ban ga 'yar gidana ba, ina ta shige yau?" Cikin murmushi take cewa, "Exams gare ta gobe, tana can tana karatu." "Okay, my regards to her, Allah ya ba da sa'a." Ta amsa da amin. Karfe 10 na yi ta tattare duk wani abun amfani ta rufe shagon. Sauran kayan wanke-wanken ta saka su a roba da niyyar zuwa da su cikin gida ta wanke. Sai ga Imam ya shigo. Gaida ta yi sannan ya karɓi kayan ya kai su cikin gida. Ita ko ta biyo mishi da nashi abincin da ta. Duk gida guda suke ɗaya don babban gida ne na haya, kowa da nashi keɓantaccen wurin. Akwai mai ɗaki biyu, akwai mai ɗaki ɗaya, akwai mai ciki da falo, sannan akwai na samari haka. To ita Anti Mami nata mai ɗaki ɗaya ne, sai baranda da banɗaki a cikin ɗakin. Daga ita sai yaranta biyu, Imam da Samha. Su ba asalin 'yan garin ba ne, condition ne warranting suka tsinci kansu a nan. Za su ji labarin ku zuwa gaba. A ɓangaren Sadam kuwa, yana shiga ɗakin sai ya kwanta kan katifa. Mamakin kansa yake yi na ganin yadda ya saba da wannan rayuwar. Shi fa tsarin sa a hutu kawai, amma gashi yau shine da jan keke napep. Ɗakin yake biyawa da kallo, yana tuna asalin ɗakinsa. Kiran mahaifiyarsa ne ya katse masa tunani da yake yi. "Mamma, kamar kin san tunanin ku nake yi wallahi." "Ayya Sadam ɗina, yi haƙuri kaji, lokaci kawai muke jira zaka dawo gare mu kaji." "To mamma, ya na iya, dole zan haƙura. Ina maman Imamu, tana dai lafiya ko?" "Tana lafiya mamma, sai dai ina ga fa har yanzu bata gane ni ba. Kawai dai idan muna tare na yi ta dariya sai ta ce min ina mata kama da wani." "Allah sarki maman yara, buri na yayi kusa cika insha Allah. Yanzu dai ba matsalar komai ko?" "Eh babu, in dai an samu zan sanar da ke." Sun dai ci gaba da hira har zuwa kusan ƙarfe 10:30, inda daga baya suka yi salama. Imam ne ya shigo yana faɗin, "Kai ba ka yi bacci ba har yanzu? Na ji Anti Mami ta ce ka ce a gajiye kake." "Eh, kai dai yanzu na gama waya da mamma ne shi yasa." Samha ce shirye cikin uniform ɗinta maroon and white, yarinya ce yar shekara 18, ba wata fara bace, irin chocolate color ɗin nan ce, sai dai kuma a kallo ɗaya zaka ce mata black beauty irin Americans ɗin nan, dan akwai kyawun fuska gare ta. Abinda zai ƙara burge ka da ita shine launiya ce ta gashi, launiyar gashinta ce kwance a gashinta, sai launiyar tema fuskarta ƙawa, ga ta da gashi irin na buzaye Allah ya bata. Shi surutu ba a magana. Da bugun ƙafa ta fito daga cikin gidan, inda shi ko yana nan yana jiranta da keke napep ɗinsa a waje don ya kai ta makaranta. Daman dai shine mai kai ta ɗin. "Me ya faru ne autar Anti Mami?" In a naughty voice take magana. "Ba Anti Mami bace, na ce ta cika min kuɗi na ya kai wanki, akwai abin da za mu yi a school wai a'a." Ta ja kalmar kamar za ta yi kuka. "To shine na ɓata rai kuma? Haba dai sam. Kar ki samu, mu je ni zan cika miki." Da washe baki ta ce, "Allah ya yi Sadam, ya mana shige mu je, kar ki latti. Da fara dai an yi karatu sosai ko?" "Eh, na yi sosai ma." Nan dai ta shige suka wuce, yana ije ta ya miƙa mata 500, ya ja keke napep ɗin sai ya yi gaba. Gidan abokinsa ya tafi, inda can dama yake zuwa da ya kai sama makaranta. Hayatu ne ke faɗin, "Anya ko Sadam za ka iya wannan wahalar da gatanka da mulkinka ka zo ka buge a jan keke napep?" "To ya na iya Hayatu, dole ta hakan ne za mu kai gaci." A duk sanda na kalli Anti Mami da take tafiyar da rayuwarta, nakan ji ɗaci a raina. Matar sarki mai jiran karaga ta ƙare a mai madafan indomie da chips. Ita ɗaya.
Ita da ya ci a ce tana cikin luxurious life, amma ita ce a gidan haya. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan abin. Amin Sadam. Allah dai ya dafa muku. Ya amsa da amin. A firgice farga daga barci tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar sai da ta sallame sallar daren da take yi, ita ma cikin rawar jiki ta kawo kan gadon tana cewa, Saraki, ina jin dai lafiya wannan sallami haka? Da nauyin numfashi ya sannan ya ce mata, kina ganin dan uwana zai yafe min kuwa? Me kai masa da ba zai yafe maka ba, Saraki? Hadiza, a ce har yanzu ban san inda asalin ahalinsa suke ba. Shekaru sun ja, Hadiza. Ina iya ƙoƙari na amma na rasa sanin inda suke. Sai nake ganin kamar gazawa ta ce ta hasa har yanzu ban same su ba. Haba Saraki, ka daina faɗar haka dan Allah. Lokacin bayyanar su ne dai bai yi ba. Ai ba gazawa ba ce, kana iya ƙoƙarin ka, so please stop saying this. Okay. Haka dai ta samu ta bashi baki din. Tashi ya je ya ɗauro alwala ya joining ɗinta suka fara sallar a tare. Gama sallar asar ne suna a rumfarta sana'arta suna gyara wurin. Anti Mami na daga can ciki tana ɗaura shayi, dan shayi kala-kala take yi, na goruba, na jinja, na ana'a da dai sauransu. Ita ko Samha tana gyara kujeru da teburin da ke gurin. Sadam ne ya shigo rumfar bayan ya gaida Anti Mami ya kalli Samha. Sam, yau ba islamiyya ne? La yayi Sadam, ban gaya maka ba ko? Ai jiya ɗaya daga cikin malamanmu ya rasu. Shi ne aka rufe makarantar har sai an yi addu'ar uku. Ok to, na sha yau dai ba za a je ba ne dai. Wani saurayi ne ya shigo cikin rumfar. Kujera ya zauna tare da nuna Samha da hannu alamun ta zo. Ƙarasa ta sanan ta ce, ya ce mata, ki je ki karɓo min chips kawai. Ki dawo akwai magana, kin ji ko? Cika. Yana ɗake gira. Duk abin da ke faruwa kan idon Sadam ne saboda alamun yaron dai ba nutsuwa. Chips ɗin ta kawo masa tana ijiyewa ya cafke mata hannu yana faɗin, to ya ko za mu je cikin mota na ne? Dan daga gani zaki ba da citta fa. Saukar marin da Sadam ya sauke masa shine hana shi ƙarasa maganarsa, sannan kuma ya jawo hankalin mutanen da ke wurin duk da ba wani taro ba. Anti Mami da sauri ta iso wurin cikin ɓacin ran da ba su taɓa gani daga gare shi ba da suke kallon sa. Jijiyoyin kansa ne duk suka tashi, a hasale yake faɗin, kai ɗin ɗan gidan uban waye da har kake taɓa ta da ƙazamin hannunka? Shi ko gayan zafin marin ne ya shige shi sosai. Tashi yana faɗin, to meye a ciki dan na riƙe hannunta? Ina ce duk tallar kai ne, ko uwarta ma idan na ga dama zan taya, ko ba neman kuɗi suke yi ba. Cako masa Sadam yayi da niyyar ƙara kai masa naushi, Anti Mami ta janye shi ya ce, da Allah anti ki bar na ci mutuncin ɗan iskan nan, yanzu nan na canja masa kamanni. Cikin lallashi take cewa, haba Sadam, ka ƙyale shi, tsayawa faɗa da irin waɗannan mutanen ɓata lokaci ne. Shi kuma gayan cikin kwasar tabarmar kunya ya juya yana faɗin, sai mun haɗu a kotu. Da ƙyar anti Mami ta samu Sadam ya sauko. Wannan zuciya haka kuma wai duk dan ya ƙyare ƴarta. Anya ko ba son Samha yake ba? Yanzu ne dai ta ƙara tabbatarwa, duk da yake dai can yana kulawa da Samha ɗin, amma ita ba wani kawo son ta yake yi ba sai yanzu. Saboda wannan abun duk mai tunani ya dube sa ya san kishi ne. Daman tun da ya fara wannan sana'a ta sha haɗuwa da ire-iren mutanen nan, sai dai kuma takan yi baris da su saboda ba su ne a gabanta ba. Ta sani cewa dole za ta haɗu da challenges irin waɗannan, amma kuma ba yanda ta iya, shi yasa ba ta yarda su fito rumfar ba tare da sun suturce jikinsu ba ita da Samha. Samha ma gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, shi ko tashi ya shige cikin gidan. Kashe gari ma da Samha ta fito zuwa school, already yana waje na jiranta. Gaishe shi ta bai amsa ba, sai ma harara da ya dalla mata. Natsuwa ta saka shi bayan ya tada keke napep ɗin. Yau kam duk surutun nan da kauɗin nan babu shi. Can dai ta ce, yaya Sadam, dan Allah ka yi haƙuri. Me kika yi ne na bani haƙurin? To na ga na gaida kai ka harare ni ne. Ke ma kin san dole na harare ki. Sai ki ta bari wasu karatan banza suna taɓa hannunki. Wato ke ga kin girma ko? Har kika iya bari ɗan iskan nan ya taɓa ki. Hannunta biyu ta sa ta rufe bakinta tare da waro idan ta ce, kai yaya, wallahi ni babu mazan da suke taɓa hannuna. Kuma shi ma jiyan ban yi aune ba, kawai ya kama min hannuna. Amma ni wallahi Allah maza ba taɓa ni suke yi ba. Ajiyar zuciya ya dan jin hakan daga bakinta. Daman ya ce mata haka ne dan kawai ya ji me za ta ce, dan ya san Samha da faɗin gaskiya ba ta ɓoye abu. Ko ita ce ta yi abu ba za ta taɓa rufewa ba. Parking a gefen hanya tare da ya ce, Tom, na ji ta yanzu kin promise ba za ki taɓa bari wani ko mayafinki ya riƙe ba. Saboda ita mace ana son tana kamun kanta. Kar ki yadda wai dan ke mamanki tana sana'ar abinci kike shi kenan ki ba da aji. Kar ki sake musu fuska. Ki ba da ɗan wasu mutane ba su san limit ɗinsu ba. Insha Allah yayi, I promise. To yayi. To baka ce kai haƙuri ba, ta faɗa tana noke kafaɗa. Eh na yi, ya ce a taƙaice. Ta ce, amma baka yi dariya ba. Dole ya murmushi, dan in bai yi ba ba za ta bar shi ba, za ta tukura masa ne sai yayi. Nan dai suka iso makarantar, ita kuma ta sauka.
Imamu ne ya shigo ɗakin. Bayan ya zauna yake cewa, "Anti Mami, yanzu ake faɗa mun abin da ya faru a rumfa." Bata ɗago ta kalle shi ba dan lissafin ciniki da ake yi. Ya sake cewa, "Wai anti, ba za mu canza sana'a ba? Tunda wannan kullum mutanen ganin suke mana kamar muna zubar da kanmu ne. Kin san fa society ɗinmu an riga da an ɗauka duk masu sai da abinci 'yan iska ne." Sai zai ta dakata tare da ɗagowa ta kalle ta ce, "To Imamu, me kake ƙoƙarin cewa ne?" "Ina son dai mami ki canza sana'a. Akwai sana'o'i da yawa a gari. Zai sa ki dage akan, sai ki dage akan wannan din. Wallahi a duk lokacin da irin haka ta faru sai in ji kamar ban da wani amfani a duniya. Ba zan iya jurar ana ci muku zarafi haka ba." Ajiyar zuciya ta yi ta kalle shi ta ce, "Kai gani kake yi kamar na dage ne sai wannan sana'ar? Tabbas na san da akwai sana'o'i masu yawa, amma kuma kowa da wadda ta karɓe shi. Sannan ma in dai kace sana'a za ka yi, ai dole sai ka yi haƙuri da mutane. Kuma kake cewa ba haɗa baka da wani amfani. Imamu, komai lokaci gare shi. Ko da ka tashi fa ka tarar ina wannan sana'ar da ita muke ci muke sha." Samha da ke gefe tana koyon drawing ɗin reproductive system. "Amma wai mami, ina dangin babanmu suke ne da har za su ƙyale ki kina sana'ar abinci? Ni ma dai mami, kullum na tambaye ki sai ki ce mun kada na kuma yi miki wannan tambayar. Ya kamata fa a ce mun san dangin mahaifinmu ko don gudun gori. Tunda nake a iya mu uku kawai muke rayuwar mu, ban taɓa ganin wani ya zo ya ce yana neman mu ba." Idon ta ne ciko da hawaye ganin cewa yaronta na mata wannan tambayar. Sama ta ƙara cewa, "To mami, ko da daga cikin danginki ne ki faɗa mana mu dan Allah." Imamu da Samha, ba wai bana son na gaya muku ko su waye ko ba, sai dai labarin ne bana son tuna saboda baƙin ciki da ya ƙunsa. Idan na tuna yana tayar min da tsohon ciwon da ke zaune a cikin zuciyata. Sannan ɓoye muku da nake yi shine mafi alkhairi a gare ku, saboda bayyana muku shi tamkar ina wasa da rayuwarku ne. Imamu ne matso yana share mata hawaye da suka sauko mata ya ce, "Dan Allah mami, ki haƙuri, ba zan sake miki wannan tambayar ba. Kar ka damu, insha Allah duk randa na sami ƙwarin gwiwar faɗa muku zan sanar da ku, ko don rayuwa ba ta da tabbas." "To yayi mami." Anisa ce diyar mama Hafiza ke ta rafka kira. Shi ko yana gani amma ya baris da ita, dan ya lura yarinyar nan ba ta san kawaici ba. Kiran dai ne bai daina shigowa ba, dole ya picking. Da shagwaɓa take faɗin, "Haba lollipop, tun ɗazu nake kiran ka kake ɗagawa." Cikin ko kula ya ce mata, "Ban gani ba sai yanzu. Ba wani, na san kana kallo, kawai dai ka ki picking ne. Na miki ƙarya?" "Ai ban ce ƙarya kai ba. Na ga yaushe rabon mu yi waya ne. Wallahi na yi missing ɗinka sosai. Gashi na san dai kai kan ba ranar dawowa. Kuma ko na ce ka faɗa min inda kake ni in zo sai ka ƙi." "Dan baki da hankali nan zaki biyo ni wurin aiki? To me a ciki? Nan baka san inda na yi kewarka ba ne ba. Kin ga aiki nake yi, sai an jima." Ƙit ya kashe wayar. Ƙara kira ta yi amma switch off. Jefa wayar ta yi kan gado ɗakin saboda haushi. Inda za ta iya zuciya da Sadam to da ta yi. Tana bibiyarsa shi kuma yana mata wulaƙanci. Samari nawa ne suke binta amma duk ta fita abinsu. To ta fi sa aji da dai komai. Jiki sanye ta kai take zaune tana tunanin hanyar da za ta bi ta shawo kansa, don ta san dai mamanta ba za ta bata haɗin kai ba tunda ita ba so take yi ba. Tsaki yayi bayan ya kashe wayar. Anisa san bata cikin tsarin matan da yake so. Idonta ya buɗe sosai. Gashi ma abin da yake ƙara bashi haushi da ita, kullum cikin sa gashin attach take yi, ga fake nails, kullum cikin makeup. Kai shi ga baki ɗaya ya fi son ya ga mace a natural ɗinta, ba sai kin wani ƙare-ƙare ba. Shi yasa yake son Samha ɗinsa, duk da dai Samha ɗin hankalinta bai bata son ta yake yi ba. Samha dai an gama first time examination, to yau da kanta take ce ma Anti Mami ita hutu za ta yi sanitation ɗin ɗakin su. Anti Mami ta dawo ƙofar Harira neighbor ɗinta, kaf gidan tafi mutunci da ita saboda halin su ya zo ɗaya. Bata da munafunci kamar sauran 'yan gidan, dan sa ido gare su kamar wahala. Suna dai ta zaginta akan ita ba kowa ba sai girman kai. Ita da Anti Mami ba ruwanta da su. Samha na cikin gyara akwatunan su, kayan ciki ne take shiryawa. Can ta ɗago wani ɗan ƙaramin blanket haka, sai idon ta ya kai ga wani ɗan ƙaramin turmin ƙarfe, irin turmin nan na ƙarfe wanda ake saidawa a Makka in ka je. Gashi da taɓaryarsa ga kyawu. Idanu take zarewa tare da faɗin, "Wow, yanzu da mami na da wannan turmi shi take fidda mu dinga dakan magi da shi. Amma a ce kullum sai na yi wahalar zuwa dakan magi. Ga mu da turmi mai kyau haka. To amma me yasa mami ta ɓoye shi har cikin akwati haka?" Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Jiki na rawa ta fito da shi zuwa ɗakin Harira don ta gwada wa Anti Mami, cewa take, "Mami, duba ki ga abin da na gani, dama kina da turmin ƙarfe kika ɓoye bayan ana amfani da shi sosai." A firgice Anti Mami ta juyo tare da zaro ta ce Harira ta karɓe da cewa, "Kai maƙwabci, ina kika samu wannan turmin? Yanzu kan ma ai ba samun sa ake ba ko a Makkan ma. Ko can baya ma duk wanda kika gani da shi to tsarabar Makka ce."
Har za ta karɓe, Anti Mami ta yi saurin ƙwacewa tare da cewa, "Wai ke Sama, duk yanda na kai ga aji abuna sai kin zaƙulo shi? Ba ni nan." Da sauri ta ɓaro karfar zuwa nata ɗakin. Sama biyo ta tayi da surutun me yasa ta ijiye shi har cikin akwatin ƙasa. Suna shiga ɗakin ta kalli Sama ranta ta ce, "Wallahi duk na ƙara ajiye abuna kika ɗauko sai na ɓata miki rai. Inda bai da muhimmanci zaki ga na saka shi a akwatin ƙasa ne? Sama, wai me yasa baki da isasshen hankali ne? Haba." Fuskar tausayi ta yi tare da cewa, "Dan Allah mami ki haƙuri, ban san ranki zai ɓaci ba har haka ba, amma insha Allah ba zan koma ba." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing wani like mu page na gaba.